Rahim. A ci gaba da wannan manzuma da take bayani akan usulul mazhabil maliki rahimahullahu ta'ala, mun tsaya wa qultu wallahi al-mu'ina asta'in wa astamiddu minhu fathul mubin adillatul mazhabi mazhabil aghar malikin al-imam 16, cewa abinda aka gina mazhaban malikiya akai wani tushe ne guda 16: nassul kitabi summa nassus sunna. Annas shine lafazi guda ɗaya da baya ɗaukan ma'ana sai ƙwaya ɗaya tak, shine ake kira nassi. Abinda ƙarara kalma ce kuma ma'ana ɗaya take ɗauka, da an faɗe ta baka da buƙatar wata fassara, ka su gane abin da ake nufi da shi. Wato tanziluhu tafsiruhu, saukar da shi shine fassararsa. Summa nassu sunna, sannan nassi ƙarara a cikin sunna. To Imam Malik yana aiki da abin da nassi ƙarara ya nuna. Sunnatu man lahu atammal minna, sunnar wanda wato ya cika minna, wato baiwa ko alheri da shi, shine laqad manna Allahu alal mu'minin. Sannan sai mala ya ce wa zahirul kitabi wa zahiru min sunnati man bil fadli kullihi qamin. Wa zahirul kitabu, sai kuma zahirin littafi shine nassin da yake ɗaukar ma'ana biyu amma ɗaya tafi ƙarfi. To wacce tafi ƙarfin shine zahir. Wa zahiru min sunnati, da kuma zahirin abin da ya zo a cikin sunna, man bil fadli kullihi qamin, ga wanda ya cancanci falala gaba ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga ana aiki da nassi, ana aiki da zahiri. Bambancin nassi da zahiri, nassi shine lafazin da yake ɗaukan ma'ana ƙwaya ɗaya kacal, baya ɗaukan wata ma'ana. Zahiri shi ne abin da yake ɗaukan ma'ana guda biyu amma ɗaya tafi ƙarfi. To wacce tafi ƙarfin shine ake kiranta zahiri. Yanzu kamar na ce zaki, me ya faɗo muku a rai? Ya ce a gaishe ku. Na? Yau wato wani ne kenan, wani mutum ne mai suna. Yanzu amma zahiri da na ce zaki, me yake fara faɗo muku a rai? Zakin dawa. To amma ƙaƙƙarfan mutum mai sadauki ana kiransa shi ma zaki. To in ba a kawo lafazin da zai bambance ba, da an yi itilaƙin kalman zaki, abin da ke fara faɗo mana a rai shine na dawa. Yanzu wannan kalmar ba za mu ɗauke ta a ta gida ba sai in an faɗi wani lafazi da ya bambanta shi da na dawa. Sai aka ce ya ce a gaishe ku, to mun san ba na dawa ba ne. Yanzu wannan kalman ya ce a gaishe ku ta fitar da zahirin wancan kalma daga na dawa ta dawo da shi na gida. Ko na ga zaki ka akwai ban tsoro fuskarsa, to kun ga na dawa kenan. Da haka lafazin gaba shi zai tantance me ake nufi. To shine zahiri, abinda da an faɗa yake fara faɗo maka a rai, to shine zahiri. To irin wannan an gan shi a littafin Allah, Imam Malik yana aiki da wannan. Thumma dalilu min kitabillahi, sannan dalili, wato yana kafa hujja da cewa a cikin Alkur'ani an ce kaza. Summa dalilu sunnatil awahi, sannan dalili daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama mai yawan kukan tsoron Allah, innahu awwah. Wa min usulihi, yana daga cikin tushen mazhaban malikiya allati biha yaqulu, wanda Imam Malik yake amfani da shi ko yake faɗa da shi, tambihu qur'ani, shine faɗakawa qur'ani, wa sunnatur rasul, da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me ake nufi da tambihi? Tambihi shine ake kira mafhumi. Mafhumi wata iya magana ce da Allah ya ce wa iyaye wala taqul lahumu uffin, kaka ce musu uffin. Ha, akwai abin da yake sama da uffin din ba a faɗe shi ba. Kenan tunda aka hana ka uffin, min babu aula kakka dake su ko ka zage su. Tunda an hana ka yin ƙarami bai kamata ka yi babba ba. Kun ga shi wannan shi ake kira a mafhumul aulawi, ma'ana dukansu ya fi tsanani akan ce musu uffin, ko zagin su ya fi tsanani akan ce musu uffin. Duk da uffin Allah ya hana, amma ya hana ƙaramin ne don ya ja hankalinka akan ka babban ma. Shi ake kira tambi, faɗakar da kai da ƙaramin abu don ka nisanci babba. Akwai kuma lokacin da za a faɗakar da kai da abu don ka nisanci daidai da shi, kamar innal lazina ya'kuluna amwalal yatama, ya'kuluna, sai wani ya ɗau dukiyar maraya ya gida, ya shiga wannan ayar ta yi akuluna aka ce shi kuma gida ya gina, ko ya sai mota yake hawa. In an magana ce a'a, Allah ce ya akuluna, ni ko ba ci ne ba. Ya za ka yi da shi? Sai ka ce ai dama maka tambayi, an ce kakka ci ne saboda cin yafi yawa. Amma duk wata hanya da za ka mallaki dukiyar maraya ba ta hanyar shari'a ba, to shi ma daidai yake da cin. Duk da cin aka ambata, amma kuma an faɗakar da kai cewa abin da yake sama da ci da ƙasa da ci, itilafi kawai, ba a son ka halaka dukiyar marayu ne kawai, shi yasa aka kawo kalmar ci, ba wai sai iya kalmar cin kaɗai ba. Na'am, kun gane anan cewa faɗakarwa aka yi, shine tambihi, a faɗakar da kai wani abu amma kuma kishiyarsa ba, ko kuma a hana ka wani abu an halatta maka kishiyarsa. An faɗakar da kai kishiyarsa. Yana wala taqrabu zina. Kaga anan abu biyu ne, an hana zina kuma an yi umarni da aure. Fankihu ma tsaba lakum, anan abu biyu ne, an yi umarni da aure kuma an hana zina. Duk da a lafazin can ba ambaci aure ba, a lafazin nan ba ambaci zina ba, amma umarni bi shay'in nahyun an diddihi. In aka sa ka yi abu, to an hana ka kishiyarsa. Ma'ana tunda aka yi umarni a yi aure, to an hana zina. Tunda aka hana zina, to an yi umarni da a yi aure. Tunda kowa zai biya sha'awarsa, to an toshe ƙofa waccan, an buɗe waccan. Ba za ka je ka haɗa biyun, kai zina kai aure ba. A'a, sai dai ka kai aure ka bar zina, ka bar zina kai aure. Shine yace wa hujjatul ladai mafhumul kitab. Daga cikin kuma hujjar da Imam Malik ke kafa hujja da ita akwai mafhumul kitabi wa sunnatul hadi ila nahjis sawabi, da kuma sunnar mai shiryawa zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici ko kuma wanda ya dace. To wannan akwai tambihul khitab, akwai fahawul khitab, akwai lahanul khitab, akwai dalilul khitab. Wato shari'ar nan tamu akwai gwaninta a cikinta. Akwai wani abu da ake kira fahawul khitab, akwai lahanul khitab, akwai dalilul khitab. Da wannan mutumin ya zo ya ce, ya Rasulallah, halaktu, na halaka, yana yagar jikinsa, yana yaga rigarsa, yana kuka, yana cewa ya halaka. Sai ce, me kai? Sai ce, na faɗawa matata da rana ana azumin Ramadana. Sai ce, za ka iya azumi 60? A'a. Za ka ciyar da miskini 60? Kana da baiwa da za ka yanta? To a nan ai ya zo yana yin abu huɗu ne, amma akan wanne aka gina hukunci? Akan ya yaga rigarsa? Akan ya mari jikinsa? Akan ya ce na halaka? Ko akan ya ce na faɗa matata? Akan ya faɗa matarsa ne. To kun ga ashe waɗancan guda ukun ba su da tasiri akan hukunci. Yanzu mutum ya zo maka baya marin kansa, baya yaga rigarsa, baya cewa na halaka, fatawa da yadda za ka yi masa guda ɗaya ce. Waɗancan ukun ba su da tasiri akan hukuncin, to tsince su za a yi a watsar da su. Kada mutum ya zo ya ce maka, akara maka Allah, wallahi na faɗa mata ta ana to ace baka zo kana marin kanka ba, baka zo kana yaga rigarka ba, baka zo ka ce ka halaka ba, da haka hukuncin bai shafe ka ba, tashi ka tafi. To kaga waɗannan ukun ba a kansu aka gina hukuncin ba, an gina hukuncin akan laifin da yayi, ba sifar da ya zo da ita ba. In an ce ja'a rajulun tawilun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu an kaza, to wannan tawilun din bai da tasiri a wajen hukunci. In gajere ya zo ma hukuncin ɗaya ne, in baki ne ya zo ma hukuncin ɗaya ne. So akwai sifar da ba ta da tasiri a cikin hukunci, to sai a tsintsince abubuwan da ba su da tasiri sai a saka masu tasiri. Sannan wani abin zai faru yanzu, zai faru a wannan duniyar, amma bai taɓa faruwa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To ya za mu gano hukuncinsa? Kun ga sai amfani da kiyasi. Sai mu duba cikin abubuwan nan na shari'a guda biyar. Shari'a ta zo don ta tsara addini, don ta tsara dukiya, don ta tsara rayuka, don ta tsare mutunci, don ta tsare hankali. Sai mu duba mu ga wannan abun yana cutar da ɗaya daga cikin hudun biyar ɗin can, yana cutar da addini, ko yana cutar da rayuka, ko yana cutar da hankali, ko yana cutar da dukiya, ko yana cutar da mutunci, ko yana cutar da nasaba. To duk ɗayan da ke cutar da waɗancan, ko da ba mu gano nassin da ya haramta shi ba, dole mu sa shi cikin abubuwan da aka haramta, domin wajibi ne a tsara waɗancan abubuwan guda biyar. Nassosi gaba ɗaya suna tsara biyar ɗin can. Duk wani abu sabo da ya zo yana cin karo da su, dole mu yi watsi da shi ko ba mu samu hukuncinsa ba. Da haka waɗancan abubuwan guda biyar da su ake auna abin da baka sani ba. In sabon abu ya faru, sai ka duba ka ga wannan abun a wani babi zai faɗa. A babin addini ne, kaga dole a tsara addini kada wani abu ya shigo cikinsa sabo. Sai aka ce a wata sabuwar ibada aka kira, aka ce ai addini an tsare shi, ba buƙata a ƙara wani abu ko a rage, sai kai watsi da abun ko da baka da nasi. Sai kuma abu ya zo yana barazana ga rayukan mutane, ko da baka da nasi, sai ka ce wannan abin tunda da yana barazana ga rayuka, to a watsar da shi.
Ko yazo yana barazana cikin dukiyar mutane, ko ba ka dan sai ka ce kai, tunda yake cutar da mutane a dukiyarsu, wani abin da gani ba shi da kyau. Ko yana barazana ga mutuncin mutane, ka ce abin nan tunda yana cin mutuncin mutane, wani abin ba shi da kyau. Ko abin nan tunda yake taba hankali, yake bugar da mutane, ko da ba a samu nassin da ya haramta shi ba, to dole a sa cikin haramun, domin shari'a ta zo ta tsare wa mutane hankulansu, sai ka sa shi a wannan nassi. To Allah ya samu dace.
Ba da lada.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.